Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na shida. Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Umma Afan domin jin ci gaban labarin. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da Mama da Anti takaici ya hana su magana. Ba ƙaramin ƙarin haushi mami suka ji ba. Inna, bari na zo na maida ki gida tun da dare yayi. To ɗan albarka, bari na jira ka a sasan Zainab. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da yake mami ke da girki, duk sauran fita suka yi suka bar ta a sashen daɗin. Zama ta gyara tare da fuskantar daɗin. Kallon da ta yi wa daɗi ya ce, "Zainab, da ganin bakinki akwai magana." Dan murmushi ta yi ta ce, "Sosai kuwa ina da magana, Alhaji." Mami ta yi maganar cikin tausasa murya. "Ina jin ki amaryata, na san tun da kike son yin magana to tabbas mai muhimmanci ne, don haka ina sauraron ki." "Alhaji, ban so hukuncin da ka yanke ɗazun ba. A gaskiya ban ji daɗi ba, da ka sani ka bar Ummi ta ci gaba da zuwa makarantarta a Napep kamar yadda ta saba." A hankali mami ta yi maganar cikin natsuwa. Gyaɗa kai daɗi yayi ya ce, "Wato wallahi Zainab kin ban mamaki, ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Idan na fahimci maganar ki, kina son nuna min ba ni na haifi Ni'ima ba ko?" Cikin ɓacin rai daɗi ke maganar. "Ka yi haƙuri Alhaji, amma ba da wata manufa na yi maganar ba. In ranka ya ɓaci, don Allah ka yi haƙuri, hakan ba zai kuma faruwa ba." Murmushi daɗi ya yi don yana son halayyar mami, mace ce mai fahimta da hangen nesa. "Allah sarki Zainab mai tunanin gaba, wato burinta a zauna lafiya." A fili kuwa ya ce, "Kar ki damu Zainab, na fahimce ki, amma a yi yadda na ce ina ganin zai fi. Shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi." "Amin," daɗi ya amsa. Tunda daɗi ya yi wa su Maryam magana, sai Ni'ima ta samu sauƙi daga wajensu. Duk da ba wai magana suke ba, amma ta samu ɗan sauƙi tunda in ba ta gama shiryawa da wuri ba, har zama ake a jira ta. Sai dai fa dalilin maganar da daɗin ya yi musu, wata sabuwar tsanarta suka ɗaura mata. Harara kawai ke haɗa su da habaici habaici. Maganar zuwa makaranta kuwa, yanzu a motar gida take tafiya. Mami ta so hana ta shiga, amma ganin yadda daɗi ya nuna rashin jin daɗinsa ya sa ta haƙura. Fitowarsu daga aji kenan, ita da ƙawarta Siyama sun tsaya yin rubutu, shi yasa ba su fito da wuri ba. Duk a filin makarantar babu mutane sai 'yan ajin su. Kallon Siyama ta yi ta ce, "Yau kam na ga boni motar gidanmu har sun wuce, gashi babu kuɗi a hannuna. Mami ta bani kuɗi na manta da su akan kujera, yanzu kam ban san ya zan yi ba." Ni'ima ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Siyama ta yi murmushi ta ce, "Haba Ni'ima, kawai mu je sai direba na ya sauke ki mana." "A'a Siyama, ki bar shi kawai, tunda ba hanyar mu ɗaya ba, bar kawai na tari Napep, idan ya sauke ni sai na amshi kuɗin wajen mami na bashi." Juyin duniya, amma Ni'ima ta ƙi, haka Siyama ta gaji ta bar ta a cikin makarantar. Tafiya take a hankali kwance cikin natsuwa har ta fita titi inda ta sami abin hawa. Ta zo tsallaka titi sam bata lura da zuwan motar ba, sai jin motar ta yi ta buge ta a ƙafa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da mai motar yake faɗa lokacin da ya ga ya buge budurwar. Da sauri ya faka motar ya fito, inda take tsugunne riƙe da ƙafa ya nufa. "Sannu 'yan mata, tashi na kai ki asibiti a duba miki ƙafar." Ɗago da kai Ni'ima ta yi ta ce, "Ba sai ka kai ni asibiti ba baba." Baba ya maimaita sunan, tunda yake a duniya bai taɓa jin an ambace shi da sunan nan ba sai yau. Wani irin faɗuwar gaba ya ji dalilin muryar da ya ji, sai yake jin kamar ya san muryar. Miƙewa Ni'ima ta yi tana ɗingishi ƙafarta ta fara tafiya. "Tsaya mana, kin ga fa yadda ƙafar take, mu je asibiti." Ni'ima bata musa ba wanda ya girme ta. Ni'ima bata musa ba wanda ya girme ta. Ballantana kuma wannan da take tunanin ya haife ta. Don haka motar tashi ta shiga ya ja suka tafi. Wani haɗaɗɗen asibiti suka shiga wanda da gani ka san sai wane da wane suke zuwa.
Fakin yayi sannan ya fita ya zagaya inda Ni'ima take ya buɗe mata ƙofa. Fito mu shiga ciki sai a wanke miki gurin. To baba, Ni'ima ta amsa. Wani daɗi yake ji idan Ni'ima ta ce masa baba. A haka suka shiga, babu wani ɓata lokaci aka gama mata. Sannan suka fito, motar ya kuma buɗe mata ta shiga, shi ma ya zaga ya shiga. Kallon Ni'ima ya ce, bari na sauke ki a gida tunda ciwon da sauƙi. Gyaɗa kai ta yi cikin zuciyarta, mamaki take babban mutum mai tarin kuɗi, dan ko motarsa ka kalla ya isa ka gane matsayinsa. Ballantana a je ga suturarsa, jikinsa sam. Ko kallo ɗaya za ka yi masa kasan hutu ya samu wajensa. Ya buge ta kuma yake nuna tausayi a kanta. Dama akwai masu kuɗi da ke da tausayi haka? Bata kai da ba kanta amsa ba, ta ji yana tambayar ta wani layi za su bi. Kwatance take masa. A daidai ƙofar gida yayi fakin, dan nan ta nuna masa, ta sa hannu za ta buɗe ƙofar ya ce, haba 'yar baba, baki faɗa min sunanki ba kuma kike shirin fita? Ayya, yi haƙuri baba, sunana Khadija, ta bashi amsa. Suna mai daɗi, Allah ya sa miki albarka. Ki ci gaba da karatu kin ji? Ki ci gaba da karatu kin ji? Ki dage banda wasa, ga magungunan ki, Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu ki fita ki kira min abbanki ko ummanki na ba su haƙuri. Dadi baya nan kuma mami ba za ta fito ba tunda daɗi yana kasuwa. Amma idan na shiga zan faɗa mata. Shikenan. Ya gama maganar yana miƙa mata ledar maganin. Na gode, Ni'ima ta faɗa tana fita daga motar. Har ta fita tana masa godiya, da ƙyar ta kai kanta sashin su dan sosai ƙafar take mata zafi. Mami da ke zaune a falo hankalinta a tashi ganin har 3:30 ta yi Ni'ima bata shigo gida ba, har ta soma tunanin zuwa makarantar, sai ta ji sallamar Ni'imar. Da sauri ta miƙe tana faɗin, Ummi na, daga ina kike? Sai ya bata gama rufe bakinta ba ta yi turus ganin yadda Ni'ima ke jan ƙafa. Inna lillahi, Ummi na, me ya same ki? Mami, mota ta bige ni, Ni'ima ta faɗa. Mota? Ya aka yi mota ta buge ki? To kuma garin ya haka ta faru? Mami ta jero wa Ni'ima tambayoyi lokaci guda. Wallahi mami, na zo tsallakawa titi ne, da yake ba a tashe mu da wuri ba sam ban kula da motar ba, amma da sauƙi, mai motar yana da kirki, har asibiti ya kai ni aka duba ni. To Allah ya kiyaye gaba. Ummi na, ki riƙa kula da titi. Ɗazun da na fito na ga kuɗin motar da na baki kan kujera, na san mantawa kika yi da su. Don ko da daɗi ya ce bai amince ba Ni'ima ta riƙa shiga keke napep ba, mami bata daina ba Ni'ima kuɗi ba saboda tsaro. I wallahi na manta ne ban ɗauka ba, Ni'ima ta ba mami amsa. Ki ci abinci sai ki sha maganin ko? To mami, bari na cire uniform tukun. Ni'ima ta yi maganar tana nufar bedroom ɗinta. Ko da ta shiga ɗakin zuciyarta cike da tunanin bawan Allah da ya buge ta, haka kawai ta ji tana son yadda yake gudanar da rayuwar shi. Sai ta kamar bai ɗauki duniya da zafi ba, gashi da sakin fuska. Sai ta ji tana son ƙara ganin sa, sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ruwa ta haɗa mai zafi a toilet. So ta yi ta gasa jikinta, ƙila jikinta ya yi sauƙi. Ruwan mai zafi sosai ta yi wanka da shi, sosai ta ji daɗin wankan. Tana fitowa ta shirya cikin baƙar jallabiya mai ratsin ja, sosai kayan suka amshi jikinta. Simple kwalliya ta yi a fuskarta amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kwanciya ta yi a gado da niyyar ta yi bacci, sai ga mami ta shigo. Kallon Ni'imar ta yi da alamar tambaya. Ni'ima tashi zaune tare da sakin murmushi ta ce, Mami, wallahi bacci nake ji shine na kwanta. Haba uwata, tashi mu je ki ci abinci, zama da yunwa babu daɗi. Mami ta yi maganar tana kallon Ni'imar. A hankali Ni'imar ta miƙe ta soma takawa zuwa falo. Zaune suke a falo ita da ƙawarta, hira suke ta yi cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Anti Mama ce tare da ƙawarta Hajiya Lantana da ta kawo mata ziyara. Anti Mama da Hajiya Lantana ƙawaye ne kuma aminai, tare suka tashi tun yarinta. Ba sa ɓoye wa juna sirrinsu, don haka cikin hirar Anti Mama ta gyara zama tare da fuskantar Hajiya Lantana ta ce, Ni kam Hajiya Lantana na rasa yadda zan yi da lamarin Suhaila. Tun kwanaki ta ce min ita Musaddiq take so, shi kuma sam ban ga yana da niyyar cewa yana son ta ba. Aiki antin yara kina da matsala, ki miƙe ki je ko da wajen wani malamin ne sai ki Faɗa masa damuwarki, yanzu fa ba lokacin zama ba ne. Hajiya Lantana ta yi magana tana kurɓar lemon apple. Ta ya kenan zan je wajen wani malamin? Ni fa ban iya bin malamai ba. Anti Mama ta faɗa tana kallon ƙawar tata. Ke dai Allah, ke da Allah tafi can ana yin yaƙi kina ga kura. Ke da Allah tafi can ana ga yaƙi kina ga kura. Sai fa kin miƙe, dan ni dai a iya hasashe na ban ga alamar Musaddiq zai ce yana son Suhaila ba. Wannan mai shegen iya yin, Hajiya Lantana ta faɗa tana yamutsa baki dan sarai ta san Musaddiq. To shikenan, zan yi tunani. Sai matsala ta biyu, kin san yarinyar nan Ni'ima, 'yar kishiyata? Wallahi na tsani yarinyar. Na rasa yadda zan yi da ita a gidan nan, kuma ba wani laifi ta yi min ba, kawai dai ban san ta ne. Duk karki damu, idan mun je can sai ki yi masa bayanin komai, zaki samu mafita. Da haka suka yi sallama da juna. Anti Mama sai tunanin shawarar da Lantana ta bata take yi har nisan lokaci, bata tsaida da shawara ɗaya ba. Ta yi tunani mai zurfi, inda daga ƙarshe ta yadda da shawaranta. Tsugunne take tana wanki, a hankali sautin muryar take fitar da karatun Ƙur'ani mai girma cikin Suratul Maryam. Wani daddaɗan ƙamshi ta ji ya ziyarci hancinta, lumshe ido ta yi cikin jin daɗi. A hankali ta ɗago da kai, aiko karab idon su ya haɗu da na juna. Ƙasaitaccen murmushi ya sakar mata tare da kashe mata ido ɗaya, dan shi kam yau ya shirya sanar mata da burin shi. Dam ta ji gabanta ya faɗi, sai ta ga kamar ba shi ba. Murza idonta ta yi a fakaice don tabbatar da abin da idon take gani. Muryarsa ta tsinkaya yana faɗin, "Beauty baby, ni ne dai Musaddiq da kika sani. Bar mamaki, please, ina son ki saurare ni da ƙudurina a kanki. Please and please, beauty baby." Cikin wata irin murya yake maganar, wacce Ni'ima bata san shi da ita ba. Bata ma san lokacin da safar da take wankewa ya suɓuce daga hannunta ba. Murmushin jin daɗi ta yi, don ya san yau zai cika burinsa. A daidai saitin kunnuwanta har kafaɗarta suna gogan juna, ya furta mata cikin muryarsa mai daɗi mai sanya mutum kasala ya ce, "I love you, Khadija." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.